Shi sha'anin siyasa ga baki ɗaya kacokan abu ne da ya shahi kace na ce. Akwai abubuwa da yawa da siyasa take ɗauke da su waɗanda suke da amfani ga mutane. Amfanin shi yasa ba ka raba siyasa da an yi an ce. Wasu abubuwan da za ka ji in baka matsawa ba za ka gane sirrin abun ba. Kamar ranar da aka yi shi wannan babban taro na ƙasa, akwai saƙon da na bayar lokacin da 'yan uwa abokan aiki daga Zamfara Rediyo suka zo suka yi magana da mu, me nake hange game da taron. Nake cewa shi wannan taro ya ba da duk ansa ga duk ɗan Najeriya, duk kalar ansar da ɗan Najeriya ke buƙata game da halin da ita babbar jam'iyya mafi girma a Afirka, wato jam'iyyar All Progressives Congress, APC, take ciki. Saboda idan kana nan daga gehe za ka ji an ce APC sai abin da Allah ya yi, APC ta wargaje, APC ba haɗin kai, APC ba wane ne. To amma ga wanda duk ya je Abuja ko ya kalla ga TV ko ya saurara ga rediyo da kunnuwa na basira ya cikin natsuwa, zai tabbatar da cewa abin da ake faɗi daban, abin da akwai ƙasa daban. Ire-iren masu waɗannan maganganu, kamar da nace ma siyasa kace na ce ce, suna da abin da suke son su cimmawa, suna da abin da suke son su isa ko kuma saƙonnin da suke son su isa. Amma kana isa hilin taron ƙaddamar da gagarumin taro na jam'iyya na ƙasa, za ka tabbatar da cewa yadda ake cewa kanu sun rarrabu a jam'iyyar APC, to ƙila 'yan kanu ne. Amma hakikanin gaskiya ita ainihin uwar jam'iyyar APC dunƙule take. Kamar yadda tambarin ita jam'iyyar APC yake tsintsiya, idan ka duba duk yawan tsintsiya abu guda ya ɗaure ta, to haka kuma ita kanta jam'iyyar APC kanta haɗe yake, dunƙule take wuri guda, tsintsiyar ce maɗaurin ta wuri ɗaya yake. Babban misali mai kyau shine za ka ga cewa mahi rinjayen 'yan takara ko kuma masu neman zama shugabannin jam'iyya a matakin ƙasa, tun daga shi shugaba na ƙasa daga baki ɗaya, Sanata Abdullahi Adamu, da zuwa ga muƙarraban shi, zuwa ga mu na sassa, wanda yake dukkaninmu muƙarraban ne, za ka samu akasarinmu ba mu isa hilin taro tare da hamayya ba. Tun kamin mu je za ka isko mahi rinjayen mu. Tabbas ana iya samun waɗanda su sun je hilin taron da ƙudurin cewa suna nan a matsayinsu na 'yan takara, amma ganin yadda mahi rinjaye sun iso ba su da hamayya, wannan ya sa su kansu ɗaya bayan ɗaya kake ji suna ta hawa mumbari suna ba da sanarwar cewa ni wane wane daga jiha kaza, mai neman takarar tsayawa kujera kaza a shugabancin jam'iyya na ƙasa, na janye ma wane bisa goyon baya da muke ba mai girma shugaban ƙasa, tun da yana so a samu haɗin kai cikin jam'iyya ba tare da an yi wani ja'in ja ba, to ni na yi biyayya ga wannan, na janye. Wannan kaɗai ya ishe ka izina, ya ishe ka ma'auni ka san cewa ita jam'iyyar babban sirrinta shine na farko akwai biyayya, na biyu akwai haɗin kai fiye da wasu ɓata gari suke ba da labarin cewa babu haɗin kai a cikin jam'iyya.
Amma ai sai a wurin kusan haɗin kai ya bayyana.
Ba wurin haɗin kai ya bayyana ba.
Kamar yadda ake gani.
Ba shi ne nake faɗa maka, wanda yake gehe yana jin jita-jitan wasu ɓata gari 'yan gutsuri tsoma, sai ya ɗauka kawai kamar gida ne gashi can ya kama da wuta, kuma babu ruwan kashe shi, babu ruwan kashe wutar. To amma lokacin da ka iso gidan, ka zo bakin ƙofar gidan, ka shiga tsakar gidan, sai ka isko gidan lahiya lau, labarin da aka yi ma bayan gidan aka koma an kasa hayaki. Ka fahimta? Shi ne misali kyakkyawa na abun da yake faruwa. Masu irin wannan abun gaskiya ne. Ba yiwuwa ka kafa jam'iyya irin jam'iyyar APC wadda ta cika ta batse ka ji ta shiru. Dole sai ka samu wasu Wasu shaidanu waɗanda za su koma gehe su shaidana su, amma bakin gehen da suke iyaka inda shaidana take da ka isko gidan jam'iyyar za ka isko wannan shaidana ba ta ma yiwuwa a kai ta can. Kuma shine abin da ya faru wurin taron.
Na akwai tambaya ana.
Na.
Mun isa a wannan wuri kamar yadda sauran kafafen yaɗa labarai suka isa.
Na'am.
Duka waɗannan gwamnoni kusan kowa sai da ya zauna da mutanen shi, aka yi musabaha, aka yi godiya da juna.
Na'am.
Amma me yasa kusan a cewar ita rumfa ta jihar Zamfara aka yawaita kawo mata ziyara, isko gwamna da makarabansa da sauran 'yan siyasa a wannan wuri, a duba da cewa kamar ta zama wata jan ragama ga sauran jihohi ko kuma wata alƙibla ta daban?
Wato abinda mutane da yawa ba su fahimta ba game da wane ne jagoran jam'iyyar APC a jihar Zamfara shine ba sabon ɗan siyasa ba ne, ba bakon ɗan siyasa ba ne, sannan ba kujerar gwamnati ta sashe hice ba. Ka fahimta? Akwai wayanda uwayen gidansu ne suka riƙa hannayensu suka kai ga matsayin da suka kai sannan sun kai hice. Shi ba kujerar gwamnati ta sashe hice ba, hitaccen mutum ne tun kamin ya zama gwamna. Misali mai kyau da zan baka shine a mai daraja gwamnan jihar Zamfara kuma jagoran jam'iyyar APC a jihar Zamfara, mai girma Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, a siyasar da ake yi ta wannan karnin, a ta wannan jamhuriya, babu wani ɗan siyasa a jihar Zamfara kowane ne shi wanda yake iya ɗaga hannu a siyasa. Mai daraja gwamna bai ɗaga nashi ya wuce nashi da tsawo ba, sai dai ganin dama ya yi biyayya, saboda Allah yake ba da girma kuma yana da cikakken ilmin sanin haka nan. Don haka wanda Allah ya ba girma fiye da shi sai ya ba shi girman shi ya mai shi biyayya. Amma maganar siyasa, ina jin a wannan a jihar Zamfara kaf shi kaɗai ne mutum guda tilo wanda ya ci zaɓen majalisa har sau huɗu a jam'iyya uku daban-daban. A shekarar 1996 ne ko 98 ya ci zaɓe a jam'iyyar UNDP, UNCP a wakilcin Bakura Maradun tun kamin a fara jam'iyyar APP, PDP, daga baya a zuwa ƙara wasu jam'iyyu su kai wani adadi. Shi kamin wannan ya ci zaɓe, ɗan takara ne na ɗan majalisar tarayya wanda zai wakilci Bakura Maradun, ya ci zaɓe a UNCP. Sannan ya dawo, aka dawo siyasar APP PDP, aka samu wani sabon karatu na siyasa a shekarar 1999 wanda ya sayi wani abu da ake ce ma ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, gyaran shiri. Ya ƙara gyara shirin shi. Kakar siyasa ta shekara ta 2003 tana dawowa, ya sake tsayawa a jam'iyyar APP wadda ta koma ANPP, a inda ya ci zaɓe a kan wannan dai kujera da yake takara ta Bakura Maradun, da ya yi takara ta Bakura Maradun, ya je ya sake komawa ya sake cin zaɓe a ANPP karo na biyu. Ya dawo karo na uku, duk da guguwa da ta wuce da manyan kujerun da sun kai nashi a jihar Zamfara. Amma shi ya gwada cewa a siyasa shi ba almajirinta ba ne, malamin siyasa ne. Ya ci zaɓe a jam'iyyar PDP, ya sake komawa Abuja. Babu wani ɗan siyasa kowane ne shi a jihar Zamfara wanda ka iya ɗaga hannu ya gwade wannan rekod irin wannan, ya ce ya ci zaɓe, kujera ce yake takara, ya bar waccan jam'iyya ya koma, ko kuma wani dalili ya sa ya tsaya a wannan jam'iyya ya ci zaɓen, kuma wani dalili ya sa ko da kakar zaɓen za ta dawo ya koma wata jam'iyya kuma ya ci zaɓen. Don ka san al'umma shi suke yi ba jam'iyyar da yake ba. A'a, shi yana ƙara ma jam'iyyar kwarjini ne. Duk jam'iyyar da yake yana ƙara mata kwarjini ne a wannan bagiren. A mai daraja Bello Mutum da shi kaɗai ne a jihar Zamfara wanda yake da irin wannan rekod ɗin, banda shi baka iya kawo wani. Kowane ne a Zamfara babu wani wanda yake da irin wannan rekod ɗin. To wannan gogewar da yake da ita kamin ya zama gwamna, wannan hice da yake da shi kamin ya zama gwamna, ya zama duk inda zai shiga a ƙasar Najeriya an san wane ne na farko, na biyu an san me yake iya yi a siyasa. Ka fahimta? So wannan shi yasa kamar yadda na ganka a Eagle Square tare da sauran abokanan aiki, na tabbatar ka ga da manyan siyasa, manyan Najeriya a sassa daban-daban 'yan siyasa suke ta kai kawo a ruwan jihar Zamfara, inda yake wanda wannan ne ya sama ya tashi Tun lokacin da ya kamata ya koma wacce babbar runwa bai yi ba, ya koma domin ya taƙaita masu ɗawainiyar kai kawo, don akwai tazara na zuwa kawo cappa inda yake. Wannan ya gwadi yana sirrin shi ne mutum ne mai mu'amala da mutane, ba kuma cikin jihar Zamfara ɗaya ba, mutum ne wanda ake ɗaukar karatun siyasa gare shi ba iyakar jihar Zamfara ɗaya ba. Sau da yawa Allah zai maka baiwa ya baka wata gagarumar kyauta ka kasa gane girmanta, kila sai ka samu wani wanda bai da irin ta ya yada ma sannan ka gane girmanta. Munan jihar Zamfara ba mu ko gama sanin wane ne mai daraja gwamna a Honorable Dr. Bello Matawalle ba, amma wa'inda sun ka bi mu Abuja sun gaya da sauran 'yan siyasa daga sassa daban-daban na Najeriya suke mutunta shi, suke kimanta shi, suke girmama shi a siyasar, sanin menene yake iya yi a siyasar, sanin wane ne shi a fagen siyasa, sanin wace irin rawa yake iya takawa domin al'amura su tafi daidai yadda ake buƙata. Na.
To madalla, kafin mu bar wannan ɓangare musamman na wannan hidima da aka yi, ka samu wannan matsayi, ya kasance shi?
To, wannan matsayi sha'ani ne kawai idan na tashi ba da ansa kamar yadda nake ba mutane, abu guda nake faɗi: Allah ne. Abin da yasa nace Allah ne shine idan ka dubi kalar mutane da suke kai kawo domin samun waɗannan matsayuka na shugabancin jam'iyya a matakin ƙasa, ka dubi kalar ɗawainiyar da suke yi, babu wadda mu muka yi. Amma da yake Allah ya riga ya rubuta mu da yi a Zamfara, kawai jagoran mu ya zama uwa ya zama makarɓiya. Ɗaya daga cikin kamar abin da nake faɗa maka, akwai 'yan takarkari masu neman kujerun da muka samu daga Zamfara, kama daga shi mataimakin shugaban jam'iyya, mataimakin shugaban matasan jam'iyya na ƙasa, zuwa sakataren tsare-tsare ko sakataren shirye-shirye na jam'iyya na wannan shiya ta mu ta arewa maso yamma, zuwa ni nawa matsayin na sakataren yaɗa labarai na jam'iyya na wannan shiya ta mu ta arewa, wanda dukkaninmu wa'annan kujeri akwai wasu masu buƙatar su haukansu, amma dai bisa yarjejeniya da ke akwai cewa an kwashe kujerun kudu an kai arewa, an kwashe kujerun arewa an kawo kudu, bisa wannan yarjejeniya su kuma gwamnonin Na'am.
samu maslaha Na da zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Yawwa Su kuma gwamnonin sun zauna, oke, to kujera kaza da kujera kaza za su je jiha kaza, kujera da kaza da bisa yarjejeniya. Ba hana kowa hitowa ba. Duk mai iya hitowa yana iya hitowa, yarjejeniya da ma sai ka yarda na yarda. To amma bisa jajircewa ta mai daraja gwamna, dukkanin mu uku babu wanda ya je hilin taro da abokin hamayya. Mu ba ta mu iyawa ba ce, ba za mu iya sa masu son kujerunmu daga wasu jihohi su janye ba. Amma shi mai daraja gwamna yana da kima, yana da darajar da za a yi don shi. Don haka ko da muka isa hilin taro ba mu da abokan hamayya. Babu abin da za mu ce mishi mu banda mu yi godiya gare shi na farko. Abu na biyu, mu dage mu ba mara kunya, mu hitar da ita jihar Zamfara kunya a matakin ƙasa. Yanzu da muke a cikin shugabannin jam'iyya ta APC a matakin ƙasa, muna riƙe da wani mukami a yankin arewa maso yamma, yanki mahi girma a Najeriya. Duk Najeriya idan ka duba, arewa maso yamma ita kaɗai ce take da jiha bakwai. A wakilan jihar Zamfara ne mu. Kuma ya zama wajibi gare mu, shi ba za mu watsa mashi ƙasa a ido ba. Ya san abin da muke iya yi, yana da kyakkyawan zaton cewa ba za a ji kunya ba, shi yasa ya kai mu. Ba za mu bari ya ji kunya ba, ba za mu bari al'ummar jihar Zamfara su ji kunya ba, ba za mu bari jam'iyyar APC ta jihar Zamfara da muke wakilanta ba a shugabancin jam'iyya na ƙasa su ji kunya. Za mu iyaka ƙoƙarin mu, mu yi abin da ya kamata, mu yi abin da ya dace, mu yi abin da ake tuhumar ya kamata, mu kila mu zarce don mu ba mara kunya, mu hitar da waɗanda suka yadda cewa mu muna iya yin abin da ake buƙata. Na sadda duk aka ce okewa ne, sai an ce shin wai daga Zamfara yake? In ka ji abin da shi mataimakin shugaban matasa na jam'iyya yake yi yanzu, za ka tabbatar shirye muke ga baki ɗayan mu. In ka ji abin da shi sakataren tsare-tsare na jam'iyyar Na yankin nan na yake yi, za ka tabbatar da cewa tsaye muke wurin ganin cewa ba a ji kunya ba, mun ba da wakilci wanda ya kamata a samu in Allah ya so kuma in Allah ya yarda, tare da addu'an magabata.
Na'am. To madalla, masu sauraron mu, kai tsaye tare da mai girma sakataren watsa labarai na jam'iyyar APC mai kula da jihohin Arewa maso Yamma, a Malam Musa Mai Lafiya Mada, kuma babban darakta na hulɗa da 'yan jaridu da kafafen sadarwa a fadar gwamnatin jihar Zamfara. Mai girma sakataren watsa labarai. Idan muka dawo kan al'amuran cikin gida, bayan dawowar mai daraja gwamna His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, akwai shirarwa biyu da ya gudanar. Guda bayan dawowarsa, guda kuma a je a kai shi. Amma bayanan fashin baki zai nuna cewa idan kana kallon Dr. Bello Muhammad ana cewa dodo dodo, za ka iske ce zuciyarsa kuma a wata zuciya ce mai tattausa, mai ila hangen imani da tausayi da mai da al'amura ga Ubangiji. A jawabinsa na farko a bayan dawowa na kaddamar da kayan tallafin gwamnati, ya ma yi godiya, idan ma har waɗanda suka yi to ya yi godiya gare su bisa taimaka ma al'umma. Kuma ya ce to ga tallafin gwamnati kuma ga tsari da biyu domin ganin cewa tausasa ma al'umma. Na biyu, a jawabinsa a jiya na raba motoci ga manyan sarakunan mu waɗanda za su yi gogayya da dukkanin a 'yan uwansu sarakuna a faɗin wannan ƙasa da ma Afirka baki ɗaya. Ya kuma sarkin musulmi ya yi bayani, ya jinjina masa, shi kan shi ya yi bayani a daidai yadda mai fahimta zai fahimci bayaninsa, ya ɗauke shi a matsayin shi shugaba ne na al'umma kuma yana shagorancin shi ne don al'umma. Bari mu baka dama, kasancewar kana ɗaya daga cikin ila 'yan midiyarsa na farko a waɗanda suka fara mu'amala da shi da sanin wane ne Dr. Bello Muhammad da kuma abubuwan da ke yi da kuma abun da in ya samu gaba zai yi ba zai ba ba zai yi.
Na Suleiman, shi mai daraja gwamna ana ce mishi dodo. Amma dai yanzu in na tashi magana zan ce mai daraja gwamna ya koma gida. Idan na ce ya koma gida, ina son in faɗa maka cewa yanzu ba tare da dodo muke ba.
Malam Bello Muhammad.
Muna tare da Malam Muhammadu Bello, Jikan sarkin musulmi Muhammadu Bello.
Matawallen Maradun.
Ka san jinin mu ne. Don haka mai yiwuwa in akwai rabo shi ma sarkin musulmi. Don haka yanzu muna tare da Malam Muhammadu Bello, jikan sarkin musulmi Muhammadu Bello. To ya koma gida gaskiya. Dodo na cin na kwana. Amma dai su 'yan siyasa ina ji musu tsoro, musamman wa'yancan 'yan shedanu masu ƙoƙarin tada ƙayar baya. Ina ji musu tsoron da sun kamar da dodo ya tashi kwana. An kwantar da dodo an sa shi kwana, Malam Muhammadu Bello yake aiki yanzu, wanda yake kuma shine maslahat. Shi yasa kake ganin yana kallon cewa daidai gare shi ya fuskanci gida. Idan muka dawo ga bayanai, Suleiman, zan haɗa maka cewa ba yau ba. Ɗawainiya da jama'a ba yau ne mai daraja gwamna ya fara yin ta ba. Ni ina cikin 'yan kwamitin rabon kayan tallafi na da ake yi ma al'umma a tahiyar mai daraja gwamna tun inda an kai hito. A ƙarƙashin Honorable Sanda Ɗan Jari Makaman Kwatarkwashi, duk shekara ta shigo, duk shekara ta hita. Waɗannan lokuta da al'umma suke da buƙatar agaji, mai daraja gwamna na iya kai ƙoƙarin shi tun kamin Allah ya bashi mulki. Kuma lokacin wakili ne na ƙananan hukumomi guda biyu, amma yakan game jiha. Ba labari nake ji ba, na san abin da ake yi. Na san yadda ke kawo kayan in azumi ya kama misali, bayan an kawo kayan ita mazaɓar shi, za a kawo kayan jihar Zamfara gaba ɗaya waɗanda za a raba ƙarƙashin jagorancin Honorable Sanda Ɗan Jari Makaman Kwatarkwashi, wanda ga wancan lokaci shine babban darakta mai kula da neman jama'a har zuwa lokacin yaƙin neman zaɓe, kuma babban darakta na yaƙin neman zaɓen mai daraja gwamna. Babu wata ƙaramar hukuma, yana nan ga rekod, ba ɓoye ba ne. Ko mutane sun mance, abin da ake buƙata kawai a tuna musu, za su tuna. Ba a yi a ɓoye ba, ba a yi farfaganda ba. Ka fahimta? Wannan da wa'annan suke yi, kamar yadda mai daraja gwamna yake godiya, muna godiya matuƙa bisa tallafa ma al'umma.
Amma dai ni ina da kira gare su cewa a daina ƙarya. Shekarar bara sun haɗi abin da sun ka faɗi, kuma mun ga abin da sun kai. Bana kuma sun haɗi abin da sun ka ce za su raba. Amma dai wurin taron, duk da an haɗi sama kusan tirela 200, tirela 4 an ka aji.
Abinda
Ina zuwa. Ina zuwa. To a taimaki al'umma, kuma in za a yi don Allah. A daina cika baki da farfaganda. Mai rarraba gwamna lokacin da yake ba hukuncin ko tirela nawa ne, sai dai mu muke tsayawa. Ni da nake baka labarin gani nake ɗaukar hoton duk wanda an wakilin karamar hukuma bayan an cika mashi kantocin shi ko abin da ya sauka, tirelolin tirela da ta sauka a bashi, an cika mashi ita da kaya daga sto, don kawo kayan ake yi kamin lokaci yayi, a jirge su cikin sto sto. Akasari wani lokaci nan kantin daji akan samu sto sto na abokan mu'amala, a jirge kayan waɗanda za a zo a yi lodi, a baka takardar allocation, mu ɗauke ka hoto, ni da nake magana nan ya ɗauke ka hoto gaban motar ka da kayanka da an ka loda ma, in miƙa ma abokanmu 'yan masu tu'ammali da yanar gizo, in ba su bayanin wane ne shine ya karɓi adadin kaya kala kaza a madadin al'umma ƙaramar hukumar mulki kaza. Shine za ka ga abokanmu na mu'amala 'yan yanar gizo suna ta rubutawa suna saki a wancan lokacin, sama da shekara 10 da suka wuce, sama da shekara 10 sha kaza da suka wuce ana yi, bai taɓa bari ba. Yanzu kuma da ya samu gwamnati yakan yi, sai kuma ya yi kwamiti ya miƙa masu, kuma kwamiti suna iyakan ƙoƙarin su wurin ganin cewa an yi abin da ya kamata a yi. To ba farfaganda ake yi ba, ana yin abin da ya kamata ne. Ba a yi ɓoye na ɗaya kenan, amma ba a farfaganda. Akan tara mutane a wakilan mutane a ba su, su kuma su tafi. Ya rage yanzu gare su su sauke nauyin da akan su, ko kuma su tsaye gaban Allah su ba da ansa ya sun kai.
Na'am. Abin da ya fi burge al'umma da masu fashin baki shi Ba magana waɗansu maganganu ne gabansa ba.
Ina zuwa.
Maganar al'umma su ce gabansa. Idan ma har ka yi, to ba kai ne gabansa ba, shi al'umma sai yake kallo, in ma ka zai maka godiya shi ke ne, shi kuma gana shi.
Na'am, sannan idan muka dawo ga abun da aka yi jiya. Na ga mutane suna ta cece kuce majalisun shan shayi da 'yan yanar gizo. Siyasa ce. Sau da yawa ni nukan faɗi cewa duk ire-iren waɗannan abubuwa su ne gishirin siyasa. Ka yi wani abu da kyakkyawan manufa, a samu fahimta, waɗanda za su yabe ka su yabe ka, waɗanda ba su tare da kai su haɗi abin da sun ga ya dace su haɗi, wanda an daidai da hankalinsu da tunaninsu. Dama miƙan mutum ba ta wuce tsawon hannu ne. Kowa zai buɗe baki, zai hitar da abin da yake cikin ƙwaƙwalwa ce ne, zai hitar da abin da yake cikin zuciyar shi ne, zai yi magana ne daidai kima ta, daidai ilimi ne, daidai gogewa ta da mu'amala. Misali, masu na an samu masu cewa an ba sarakuna motoci. Abin mamaki na farko ni da na fara yi ga masu suka an ba sarakuna motoci na alfarma. Suleiman, ire-iren waɗannan mutane abin harko su ne za ka samu suna cewa ai mota sai sarki na kaza, na gari kaza, mu sarakunan mu almajirai ne. To yanzu an karrama su, kuma almajiri abu ne mai kyau, amma yanzu an karrama su da alfarma sun ka dawo suna suka, to sai ka rasa ina kwakwalwarsu take. Na farko kenan. Abu na biyu, a gwamnati ce za ta yi wannan, ta yi wannan, ta yi wannan. Yin wancan bai hana a yi wannan. Yin wani abu a wajen ɓangare ba zai hana a yi wani abu daga wani ɓangare ba. Masu magana cewa da makarantun ne aka gyara, ka fahimta? Da makarantun ne aka gyara, sun mance da cewa mai daraja gwamna na farko, abu na farko da ya fara yi zaman shi gwamna shine wa'ancan mutum 1,400 da aka ɗauka, wa'anda akasarin su makarantu aka tura su, amma ba a biya su ba, an kasa biyan su a wancan gwamnatin. Su ne mutane na farko da ya fara cewa oke, a zo a tantance mishi, don mai yiwuwa wasunsu sun samu ayyukan yi, wasunsu su kila sun samu wata sana'a da ta raba su da jihar, wasunsu ma mai yiwuwa ba sa duniya. To a tantance mishi waɗanda annan, a ba su aikin su tai su yi shi. Kuma aka tantance, aka samu adadin da ake waɗanda suke nan, aka ba su aiki, suna nan ma'aikatan gwamnati ne yanzu, malaman makaranta ne aka sanin su domin taimakon ilimi. Sannan shekarar shi ta farko sama da aji 600 da 900 da wani abu ya gina makarantun ne sosai. Sannan Ko da muka zo, jihar Zamfara a matakin common entrance tana ƙasa ƙasa a mataki in ka haɗa jiha 36 da muke da su gami da Abuja 37, jihar Zamfara sai ka ji ta tana yawo tsakanin ta 35, 36. Ka fahimta? Amma sai ga jihar Zamfara ta ɗaɗɗauko ta shiga cikin goman farko shekarar farko. Ba taron shiriri ta ba ne. Sannan masu magana ba biya ne ko waye ba, cikin shekara 8 da gwamnatin da ta gabata ta yi, idan muka duba, Suleiman, za mu ga NECO da WAEC an biya su ne a shekarar farko kawai, sauran shekarun duk ba a biya su ba. Mai zai gwamna ya yi iyaka ƙoƙarin shi, an saki, ana kuma ana yi, ana biya din dambu ya yawa bai jin mai, kuma sai an biya a hankali, saboda harkar gwamnati sai ka taba can ka taba nan. An biya, an saki wasu abubuwa, jarabawa wasu shekaru da na gabata waɗanda shi gadon su yayi, ba lokacin su an kai jarabawoyin ba. Ana kuma kan ƙoƙari, yana da gogaggun mutane a ma'aikatar ilimi, tun kama daga ita kwamishinan ilimi da kuma shi babban sakataren musamman na ma'aikatar ilimi, Malam Kabiru Attahiru. Idan ka duba za ka duba rayuwar shi, ilimi ya bauta mawa. Ya daɗe a matsayin malamin aji, ya daɗe a matsayin malamin jami'in jarabawa, kusan shekara 20 ya yi a ofishin jarabawa, sannan kuma ya dawo ya zama baturen makaranta. Ka fahimta? Wanda yake riƙe manyan makarantun nan jihar Zamfara, ya dawo ya zama sakataren ilimi ko abu ya za mu ce executive secretary na kuma sashen ilimin kimiyya. Yau shi ne babban sakatare. Suna nan suna ta tsara tsare-tsaren da ba ɗaya rana ake hita daga ciwo ba. Mun gadi ciwon rashin biyan jarabawa shekara 7 da sun ka gabata kamin zuwan gwamnatin nan. Don haka sai an bi a hankali, ana bin abun mataki ne bayan mataki. Ba a yi mutum ba ya girma ɗaya rana ya zama abin da ya zama ɗaya rana, a hankali girman ya zo. Haka duk wannan ciwo da ya shige mu na samun matsaloli a ɓangarora daban-daban waɗanda an ka gadi gwamnatin, irin abin da za a ce kamar collapsed gwamnati, sake tada kafaɗin gwamnatin abubuwa ne wanda ke ɗaukar sai a yi shekara 20 in ba a samu jajirtacce irin shi mai daraja gwamna ba, ba a gama tada kafaɗin ba. So wannan ɓangaren kenan. Sannan idan ka duba a jihar Zamfara, a Najeriya kwata kaf Najeriya, mai daraja gwamna Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun shine gwamna guda tilo kaɗai wanda ɗaya rana, rana guda ya ba da mota 200 ga jami'an tsaro don su yaƙi halin da ya gadi jihar Zamfara cikin shi. Ba a taɓa wani gwamna a Najeriya wanda ya ba da mota 200 ɗaya rana ba. Ka iya cewa cikin mulkin ka na shekara 8 ka ba da mota 100 kaza, amma sai a diba a ga yaushe ka ba da su, waga shekarar ka ba da adadi kaza, waga shekarar ka ba da adadi kaza. Ba a taɓa ba a tarihin Najeriya gwamna guda ɗaya rana ya ɗauki mota 200 ya ba jami'an tsaro domin su fuskanci matsalar da muke ciki ta rashin tsaro, sai mai daraja gwamna Bello Matawalle. To sarakuna an kare na koko su ake bakin ciki, su ne ba su cancanta ba? Ana ba 'yan turowe motoci a jihohi da ita kanta jihar Zamfara, ba mu taɓa jin wani ya yi ƙorafi ba, ba mu taɓa jin wani ya ce ai don me an ka bayar ba. To sarakunan ne ba su cancanta a mutunta su ba? Sarakunan ne ba su cancanta shiga motocin alfarma ba? Ka fahimci? So sai ka duba ka ga in mutum ya yi ire-iren wannan maganganu sai ka yi dariya, ka gode ma Allah da Allah ya sa na farko kana da ilimi naka gwargwado, kana da naka hankali gwargwado, kana da fahimta menene duniya take ciki gwargwado. Gwamnati in ta taba can ta koma can ta taba, bai goge taɓa wani wuri ba kuma da ake buƙata a sake tabawa. Dole dama a gwamnati za a yi can akwai buƙatar ba a ƙare da wancan buƙatar ba, amma an yi wani abu a can kuma a koma wancan ɓangare. Don haka su uwayen mu sarakuna, mai daraja gwamna mutum ne wanda yake ya san girman su, mutum ne wanda yake ya tashi cikin sarauta, ya san girman su, kamar yadda nake faɗa maka jinin Shehu Usman Dan Fodiyo ne. Don haka ya san girman manya, ya san ya ake a mutunta manya. So bisa wannan shi ne abin da yasa shi ba zai saurari kace na can wa'anda zai yi abin da ya kamata, kuma ko gobe zai sake maimaita abin da ya kamata. Mai cewa abin da zai ce siyasa ce gishirinta ne, su faɗi, shirye muke su faɗi, mun buɗe kunne mu, wani abin ko an sa ba za a bayar ba.
To madalla. To masu sauraron mu kai tsaye a wannan tasha ta Gold City FM tare da mai girma sakataren watsa labarai na jam'iyyar APC mai kula da jihohin Arewa maso yamma, kuma babban darakta mai kula da kafofin yaɗa labarai da sadarwa, A fadar gwamnatin jihar Zamfara, Musa Mai Lafiya Madato. Musa, muna godiya ƙwarai da gaske bisa karɓa kiran mu, wanda kuma kasancewar ire-iren waɗannan lokuta za mu iya sake gayyato ka duk a cikin wannan wata domin mu ji inda ake da inda aka dosa a gwagwarmayar His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma da ɗan rakiyar shi mai girma babban darakta kuma sakataren watsa labarai a mai kula da wannan shiya, Honorable Abdulwali Anwar Tahir, SSA New Media. To muna godiya ƙwarai da gaske. To in kaɗai bari mu sallama da kai.
Ina godiya, Suleiman.
Na don da na san lokacin ya maka kaɗan.
Eh, gaskiyar magana, amma dai ko yanzu alhamdulillah. Sha'ani ne na wayar da kan al'umma, alhamdulillah, sai kuma mu roki al'umma su yi amfani da damar da muke cikin wannan wata. A miƙe wurin roƙan ma jihar Zamfara sauƙi, Allah ya hishe mu halin da muke ciki.
Amin summa amin. To a madadin dukkanin abokan aiki bisa jagorancin a General Manager Engineer Sani Aliyu Gusau da kuma mai gabatar da shirye-shirye a daidai wannan lokaci Bello Abubakar Gusau, Suleiman Lauli Gusau ke cewa mu kasance lafiya.
Zai san bai da madogara.